الصلاة والسلام عليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen bidiyo ne nake so na yi. Akwai bidiyon da na fitar ɗazu akan batun taya Kiristoci murna da ranar idin su na Christmas. To amma wasu sun ɗan yi tsokaci a kai, wasu kuma suka yi tambayoyi, sai ta zuwa menene hukuncin cin abincinsu. Daga ƙarshe ma wani bawan Allah har ya turo min wani audio na, ina tsammanin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo Kano, ina tsammanin muryarsa ce insha Allah. An turo a ciki yana bayanin wato meye hukuncin yin murna da New Year, sabuwar shekara, yin farin ciki da shi, da kuma hukuncin cin abincin Kiristoci. To a ciki ya ɗan yi waɗansu maganganu wanda abu na farko wanda yake addini shine duk lokacin da zaka ce abu halal ne ko haramun, to wannan hurumin da baka da shi dole sai dai ka aro daga maganar Allah ko ka aro daga maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Cin abincin Kirsimeti ba haramun ba ne, wannan shine abin da yake daidai. Cin abincin Kiristoci a ranar Kirsimeti ba haramun ba ne, da nassi wanda yake sarihi a Alƙur'ani Allah ya halatta mana. Duk wanda zai fito ya ce wannan abin bai halatta ba, to yana buƙatar nassi ya kawo. Dama abu na farko, baka tafiya ka nemo ka ce malam wane ya ce, ko ka tafi hadisi ya ce, sai ka fara kawo Alƙur'ani, ka ajiye Alƙur'ani, ka ajiye shi ƙa'idarsa tukunna, ka ajiye ƙa'ida ta zamanto maka salba a ƙasa, sannan sai ka yi indilaki ka tafi ka bada hujjanka a kai. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Allah ya ce yau an halatta muku at-tayyibat, daɗaɗan abubuwa masu tsarki, wa ta'amul ladhina utul kitaba, abincin utul kitaba wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, Kiristoci da Nasara, hillul lakum, Allah ya ce halal ne, ya halatta muku wannan abun ku ci, wa da'amukum hillul lahum, kuma abincin ku halal ne a wajen su ci. To wannan ita ce aya sarihiya wacce ta zo Alƙur'ani wanda Allah ya halatta wannan abun. Duk wani wanda zai zo ya ce haramun ne, to fa sai ya kawo, wato baka zuwa ka khassase abu sai tare da mukhassis. Me nassin da ya khassase wannan abu? Wannan abu na farko kenan. A cikin jawabin da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, yayi bayanin cewa abincin kala biyu ne. Akwai abincin da suka yanka, idan sun yanka wannan abincin haramun ne. In kuma abinci ne na 'ya'yan itatuwa, 'ya'yan kaza, wannan halal ne. To anan ma gaskiya wannan maganan a gaskiya kalam ghairu daqiq, ba daidai bane wannan abu, saboda ayan nan da Allah ya ce wato da'amul ladina utul kitaba, abinci, abinci suna ne ami gaba ɗaya, ya gama abin da aka yanka da abin da aka dafa da 'ya'yan itatuwa da 'ya'yan bishiya, duk sunansa abinci. Allah bai raba mana ya ce abincin da suka yanka ko abincin da basu yanka ba, wannan raban daga wajen ka yake. Tare da cewa ya kawo wasu athari guda biyu na Nana Aisha radiyallahu anha da na wani sahabi, bi gaddin nazari an sihhatil isnadi, mu rufe ido mu ɗauka cewa sun inganta. To abin da yake akwai shine kissan Sayyidina Ali radiyallahu anhu da ka fara kawowa, a cewan Sayyidina Ali ya ci majusawa ranan bikinsu sun turo wa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da abinci, ya ce aka ce abincin majusawa ne kuma na ranar bikinsu. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce inda da wani wato abincin ma za su kawo mai kullum za su yi bikin zai ci. To ai kaga wannan ya rusa duk maganar da ka faɗa, saboda dai na farko abincin da suka turo Sayyidina Ali ba a faɗa a cikin hadisin an ce a'a 'ya'yan itatuwa suka turo Sayyidina Ali ba. Zai iya yiwuwa sun turo mai da abincin da suka yanka, zai iya yiwuwa ba su turo mai da shi ba. Kaga wannan hujjatun ne lana la hujjatun laka, ya zamanto hujjatun alaika kenan. Sannan abu na biyu, ga hadisi wanda Ibn Hibban ya fitar da shi, hadisin Jabir bin Abdullahi radiyallahu anha, hadisin Bayahudiyan nan da ta yanka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akuya, ta gayyaci annabi ya je yi walima. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cin yankan su haramun ne, ya Bayahudiya za ta gayyace shi ya je Kuma har ya ɗauki abin zai ci, ashe ta sa guba a ciki. Sai akuyar ta yi wa Annabi magana sallallahu alaihi wasallama, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kare ci, amma manzo Allah ya je da niyan ya ci, kuma ba Yahudiya ce ta yanka. Hadisi kuma ingantacce. Sannan ga hadisin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, al-Imam al-Bukhari ya fitar, Abu Dawuda, Nisa'i, al-Imam Malik, Addarimi duk sun fitar da wannan hadisin daga Nana Aisha radiyallahu anha, tace wasu mutane sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anna qauman qalu ya rasulullah, wasu mutane suka zo wajen manzo Allah suka ce ya manzo Allah, inna qauman ya'tuna bil lahmi, wasu mutane sukan zo mana da nama, nama gashi bil lahmi, wala nadri a dhukira smullahi alaihi amla, amma ba mu sani ba shin wajen yankawan sun ambaci Allah, sun kira sunan Allah ko ba su sani ba. Me jawabin manzo Allah? Ya ce haramun ne, ya ce kar ku ci. Manzo Allah sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce sammu alaihi, ku ku ambaci sunan Allah, sammu alaihi antum, ku ku ambaci sunan Allah, wa kulu, ku ci. Da haka duk wani yanda ya zo ya kama a ranar Kirsimeti, John ne, Patrick ne, George ne, ya kawo ma abinci ya ce maka gashi ka ci, to kai ba ruwanka da ya kira sunan Allah bai kira ba, ba ruwanka. Manzo Allah ya ce inda Kirista ne, sammu alaihi antum, kai ka ce bismillah din ka ci, wannan ya isar maka. Wannan nasi ne, al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin. To amma kuma yau sai ya zo a ce an raba abu kashi biyu, in yanka ne kasu ci, in kaza kaza ne. Gashi kuma manzo Allah ya ci yankan bayahudiyan nan, gashi ya faɗa, na Aisha ta faɗa cewa Annabi ya ce sammu alaihi, ku ambaci sunan Allah, ku lokaci. Abin da yake akwai shine ka'idar da aka ce idan Kirista ya kawo maka abinci, yankan abin da ya yanka ɗin nan shari'a ta haramta wannan abin da ya yanka din, to haramun ne kai maka ci. Misali ya kawo maka naman alade ko naman kare ko naman wani biri, wannan duk shari'a ta hana, haramun ne ka ci koda a ranar Kirsimeti ne yanka. Sa'annan bil ahara ya kamata mu fahimci wani abu. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, hurrimat alaikumul maitatu waddamu walamul khindiri wa ma uhilla li ghairi llahi bi, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce an haramta muku jini, addam, walamul khinziri, naman alade, har zuwa kan wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, abin da aka yanka. Wato kamar to waɗansu sukan riƙe wannan wa ma uhilla li ghairi llahi bihi din a mazaunin hujja, ba haka ba ne. Kirsimeti ka'idansa kamar kai yanzu a wajen lahiya, ka'idan mu musulmai in za mu yi lahiya, ga wanda ya ce zai yi lahiya a mazaunin taƙarrubi na ibada, sharaɗin cikanta shine yayi wannan yankan. In dai zai yi lahiya yayi yanka. Ashe kaga yanka wani ɓangare ne na lahiya. Amma tambaya, shin yankan abin da Kiristoci suke yankawa, kaza ko rago, yana ɗaya daga cikin sharaɗin Kirsimeti? Zaka ga bai daga cikin sharaɗin Kirsimeti. Wanda bai yi yanka ba ma a wajen su cewan su a itikadin su Kirsimetin sa ta cika. To don haka sai mu lura abin da suke yankawa, suna yankawa ne dan Kirsimeti ko suna yankawa dan farin cikin su ne? Suna yankawa dan farin cikin su ne. Saboda me? Ko ba su yanka ba, su a itikadin su Kirsimetin su ya cika. Amma da sun ce wannan abin dole shine sharadi na cikan Kirsimeti, sai mun yanka shi Kirsimetin mu zai cika, to a nan shubha za ta taso a ce in mutum ya ci ko wani abu. Amma suna yanka don farin ciki ne kawai. Don haka daidai yake da abincin da suke ci kullum. Kuma yanzu a duniyance ka zo ka ce wai mutum ba zai ci wannan abincin Kirsimeti ba, ko ba zai ci abincin annaba, ba zai ci yankansu ba, billahi lazi la ilaha illa sai dai za ka rufe bakinka ka koma azumi kullum. Da abin da za a kawo maka baka iya haɗa sabulin ₦20 a gidanka, abinci komai da komai duk nasu kake ci. Ka ci ka gode wa Allah kawai, ka goge bakinka, ka ja baki ku shiru. Abincin Kirsimeti halal ne. Wanda ya ce wanda ya ga ba zai ci ba, ba a ce dole ba, amma aka kawo maka ka wasa haƙoranka, ka goge maƙogaranka, wannan daidai ne. Sannan maganarsa ta biyu, cewan farin ciki da New Year, an zo New Year, wannan haramun ne, saboda wasu suna ta turo message ya kamata mutum ya dinga bakin ciki ne ma a hankalce, wai fa a tunaninsa, wai a hankalce saboda rayuwarsa tana ƙara kusantar lahira ne. Wannan kalam gair daqiq bil marra, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Irin wannan tunanin shi yake walladat lana afkar Da'ish, afkar Boko Haram. Irin wannan tunanin da irin wannan fiqihun da istinbadi wanda yake ghairu daqiq su suka jawo mana aka samu Boko Haram, aka samu Da'ish, aka samu waɗansu abubuwa. Ba haka ba ne. Ubangiji a cikin Alkur'ani abin da yake faɗa, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Wa zai haramta wato zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq? Duk abin da Allah ya maka na jin daɗi, matakar ba shari'a ba ne ya zo ya ce maka haramun, wannan abin naka ne, kai farin ciki a rayuwa, ka gode wa Allah. Sannan kuma lokacin fa da aka yi shekarar nan, in kama ce haka mutum yayi tunani ne saboda yana jin kamar mutuwa ta zo ta kusance shi, ta yi kaza, ya za a yi ba zan yi farin ciki ba, ga wani yana kwance a asibiti.
Ga wani yana kwance a kabari, ga wani bayi da kaza, bayi da kaza, amma ni Allah ya shigo da ni cikin shekarar lafiya, cikin imani, cikin kaza, dole in yi farin ciki in gode wa Allah. Wannan kuskure ne a ce ba za a yi farin ciki a kai ba. Wanda ya shi kenan, wanda ya ce ba zai yi ba, ba laifi a kansa, amma wanda ya kar a tsananta. Sannan Allah yana faɗa, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, sai Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka mance rabanka kasanka a gidan duniya. Kawai shikenan sai in zauna ina ta tunanin lahira kaza kaza kaza. Na'am, kai tunanin lahira, ka sa lahira a zuciyanka, amma haka kar ya mantar da kai wala tansa nasibaka minad duniya, saboda ad-dunya matiyatul akhirah, ta duniya ake neman lahira. Ka ce ba za ka zauna kai ta tunanin lahira. Don haka ne misali kana ta tunanin mutuwa, ya za ka yi da wanda suka mutum ma? Manzo Allah ya hana mutum ya zurfafa bakin ciki akan mutuwa. An maka mutuwa, wani dan uwanka ya mutu ko mahaifi ko waye, an hana ka ka zurfafa, ka dai yi bakin ciki, amma an hana ihu da wayo da kaza da kaza. Wata mata mijinta ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganta jikin kabari tana kuka. Annabi ya ce mata isbiri ya matallah, isbiri ya matallah. Da ta ki ta haƙuri, daga baya aka gaya mata annabi ne, ta bi shi. Manzo Allah ya ce as-sabru inda sadamatul ula, rayuwar duniya haƙuri ake yi, ba wai ka ce mutum ya zauna a cikin bakin ciki, ya zauna a cikin damuwa ba. Don haka mu muna faɗa mutanen mu, ku zamanto masu tunani, ku zamanto masu interacting da duniyar ku yanda ya kamata, ku zamanto wato ambassador ne na alkhairi, yaɗa alkhairi a cikin jama'a. Allah yana faɗa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, al'umman manzo Allah ku ne mafi alkhairin mutane wanda Allah ya fitar da ku linnasi don ku amfani mutane. To ya za ka yi ka zauna kana bakin ciki kana kuka wai saboda rayuwanka ta kusa karewa? Ta ina za ka amfani kanka ma, ballantana ka amfani wani? Wannan maganan ghairu daqiq. Allah yana faɗa rabbana atina fid dunya hasanatan, Allah ka ba mu mai kyau a gidan duniya, kai farin ciki, farin ciki da zai zamanto ta hanyar bin Allah ba ta hanyar saban Allah ba. Wa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Abinda ake so kenan a duniya, kai farin ciki, sa'annan kuma ka bi Allah ta hanyar wannan farin ciki. Amma kar ka zauna kana ta tunani mutuwa da kayi tunani da ba kayi tunani ba ma sai ta zo ta riske ka. Wannan haka ne, ana son ka dinga tuna ta dan ka dinga bauta Allah, amma kar tuna mutuwa kuma ya hana ka cewa wai zaka zama bakin ciki a rayuwanka, ka zauna ka yi ta tagumi, ka zauna la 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 la. Allah baya san haka, manzo Allah bai yarda da haka ba. Da haka happy new year da ake faɗa, wanda ya zo ya ce maka haramun ne, ce aya ko hadisi ya kawo maka. Babu maganan malamai zai kawo maka, malam wane ya ce haramun ne, kai ma akwai malam wane ya ce halal ne. Wanda ya ga halal ne yayi, wanda ya ga ba halal ba ne bari. Wannan haza huwa. Wannan shine takaitaccen bayani akai abincin Kirsimeti. Halal ne, kowa ya ci, wanda yake so ya ci, wanda baya so ya bari. Sannan kuma farin ciki da New Year, in ka zo ka ce wa mutum happy new year, ba komai, ba komai. Wanda ya ce haramun ne ƙarya yake, ya kawo aya ko hadisi, bai da aya ko ɗaya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.